Ina da ƙwararan dalilai guda uku waɗanda idan na gabatar da su a gaban wannan kotu, na tabbata cewa babu wani mahaluki kuma a cikin wannan kotu ko a cikin 'yan kallonmu da za a ƙara zargina akan cewa na yaudari Salma.
Wato har ka kira su ma ƙwararan dalilai.
Ƙwarai da gaskiya, mai shari'a.
To bismillah, kotu za ta so ta ji waɗannan ƙwararan dalilan nan.
Ta so ta ƙaryata zargin da ake mata akan cewa tana threatening rayuwata, amma kuma da ta ga babu wani sarki sai Allah, a wannan lokacin ta bani haƙuri.
Ƙarya ne, ba haka aka yi ba. Wallahi wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Na rantse da Allah Lamiɗo, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ko ni ko ita ko kai. Sai dai duka mu rasa ka wallahi.
Juna soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata raya aure kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.
Masu kallo, yau lamarin jikina ya yi sanyi ƙwarai da gaske tun kafin mu je ko'ina. Musamman ganin wannan baiwar Allah a matsayinta na mace tana wannan gursheƙen kuka. Wannan shi ke tabbatar da lallai akwai wani abu da yake a ɓoye wanda ba mu san da shi ba, wataƙila sai mun ƙarasa zuwa gaba.
Me ka fahimta a game da wannan?
Akwai alamun gaskiya a fuskar wannan baiwar Allah.
Ai mai shari'a, duk da bana karanta yanayi, na san wannan tana cikin damuwa sosai, an zalunce ta.
To, koma dai menene, bari wanda dai ake karar ya ƙaraso, in ya so sai mu ji ta bakin nasu.
To kamar yadda muka sani dai, soyayya da rayuwa wasu muhimman al'amari ne musamman ga mu 'yan adam. Kuma hakan ce ta sa aka ga dacewar a ƙirƙiro ita wannan kotu ta soyayya ƙarƙashin waɗannan bayan Allah. Wataƙila ta hakan a yi ƙoƙari wajen magance duka matsalolin da suka shafi soyayyar, don masoyan su ji a ransu cewar lallai soyayya tana da tasiri bayan waɗancan matsalolin da suka samu. A yau dai ga wani al'amari, wataƙila soyayyar tata ta zo mata da tasgaro, wanda ba mu da yaƙinin yadda za mu tabbatar da hakan har sai mun nutsa a cikin ita shari'ar da za a gabatar. Wanda hakan ne ma ya sa jikina ya yi la'asar tun kafin mu je ga azahar.
Awal.
Ya mai shari'a.
Wannan shari'ar nan ku a yau za ta yi?
Za ta yiwu insha Allah.
To ai gani ne mun yi ta sa lokaci, mun yi ta sa lokaci, lokacin ya ƙi zuwa.
Ka san su celebrities lokacinsu ba irin namu ba ne, wataƙila akwai 'yan wasu abubuwa da yake gudanarwa ta gefe.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na.
A gaban ku na manta Alhaji, yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Oda, oda.
Da Allah jama'a a ɗan kashe wayoyin nan, kun san a cikin dokar kotu haramun ne a ɗauki waya ana ɗaukan hoto in dai ba izinin hakan aka yi ba.
Mai girma mai shari'a, zan so ne amfani da wannan damar na ba wa kotu haƙuri a bisa yadda na jinkirta zuwa kuma aka yi ta ɗaga wannan zama. Hakan ya faru sakamakon ina da mara lafiya a asibiti. Ina fata wannan kotu za ta min afuwa.
Malam Lamido, bismillah, ga guri nan zauna.
Masu ba shi kariya, ku shiga cikin 'yan kallo ku zauna saboda kotu ba za ta lamunci tsayuwar da kuke a bayansa ba.
Ok, ba damuwa.
Awal.
Ya mai shari'a.
A samu a karanto karar da ake yi a gurguje, ba mu da lokaci.
To ya mai shari'a, a yau 14 ga watan 4 na shekara ta 2023, wannan baiwa Allah da kuke gani ta shigar da ƙara inda take ƙalubalantar shi wannan bawan Allah, inda ta ce sun shafe lokaci suna soyayya, amma a cikin soyayyar da suke kuma ya hana ta kula kowa. Sai daga baya bayan shi ya samu ɗaukaka, sai kuma ya je ya auri wata daban wadda ba ita ba. Akan haka ne ta shigar da ƙara inda take buƙatar wannan kotu akan ta shawarce shi ko ta tilasta shi akan lallai sai ya aure ta, duba da wancan ɓata lokaci da ya mata a baya. To ya mai girma mai shari'a, ga mai ƙara ga kuma wanda ake ƙara. In an min izini sai in koma in zauna, ya mai shari'a.
To Awal, mun gode, kana iya koma ka je ka zauna.
Na gode.
My lord, yadda ka ga wannan baiwa Allah take kuka, kuma har ta kawo shi kotu a kan ya aure ta. To wannan shi ke tabbatar da soyayyar da take masa ta gaskiya ce.
To amma ba kwa tunanin saboda ɗaukakarsa ce ta sa yake take son shi?
Mai shari'a, komai zai iya faruwa.
Ai my lord, tun kafin ɗaukakarsa suke tare.
To, koma dai menene, idan muka ci ta bakin nasu gaba ɗaya komai dai zai fito. Kotu tana buƙata ki gabatar da kanki da kuma ƙarar da kika kawo.
Na kawo ƙarar Lamido Abdu ne. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta sa shi ya aure ni saboda ɓata min lokacin da ya yi ya hana ni kula kowane saurayi. A ƙarshe ya je ya auri wata can.
Ai wannan iyata ce. Iyata ce. Lamido, ka ji ƙarar da Salma ta shigar a kanka.
To, ya mai shari'a, na ji abin da ta faɗa kuma abin da ta faɗa haka ne.
Duk da kowa ya san ka, kotu za ta so ka gabatar da kanka.
To, a sunana Lamido Abdu, kuma ni jarumi ne na wasan kwaikwayo.
Shin da gaske kun yi soyayya ta wajen shekara 10 da Salma?
Haka ne.
Ka hana ta tsayawa da sauraron kowa duk da sunan soyayya?
Haka ne, na yi mata.
Kuma ka yi mata alkawarin aure?
Haka ne, mai girman shari'a, duk abin da ta faɗa haka yake.
Kuma sannan ka je ka auri wata? Oda.
To fa, jama'a, za mu iya cewa wannan shari'a fa akwai ƙura. Domin duka tauraruwar wannan jarumi da take haskawa a idon mutane, kuma kamar da kuka sani masoyansa da yawa daga ciki mata ne. To amma gashi yau an samu wata baiwa Allah ta kawo ƙararsa, kuma watakila ko kuma ce ga dukkan alamu zaluntar ta yayi a cikin wannan shari'a. Ko da dai ba zan yi saurin yanke hukunci ba. Ya mai shari'a.
Maza ba su da imani.
Ni tun da nake ban taɓa ganin yaudara irin haka ba, wai kuma a haka yana santa.
Namiji baya yaudara, ku tsaya ku ji uzurinsa.
Ai ya riga ya amsa laifinsa, sai ya.
Kamar fa wannan mutumin nan yana da ƙwarara dalilai.
Ya mai shari'a, na karanci soyayya zalla a fuskar wannan yarinyar, babu yaudara. Sannan na karanci fuskar wannan zalla, babu yaudara a fuskar shi.
Ya mai shari'a, ina ganin akwai ƙamshin gaskiya a tare da ita, shi kuma ƙwarin gwiwarsa ne ke nuna akwai abin da ya taka.
To, Lamido, shin kana da wasu ƙwararan dalilai da ya sa ka ɗauki wannan ɗanyen hukunci akan wannan yarinyar?
Ina da ƙwararan dalilai guda uku waɗanda idan na gabatar da su a gaban wannan kotu, na tabbata cewa babu wani mahaluki kuma a cikin wannan kotu ko a cikin 'yan kallonmu da za a ƙara zargina akan cewa na yaudari Salma.
Wato har ka kira su ma ƙwararan dalilai.
Ƙwarai da gaskiya, mai shari'a.
To bismillah, kotu za ta so ta ji waɗannan ƙwararan dalilan nan. Bismillah.
Ka ajiye mace har na tsawon shekara 10, sannan ka ce dalili uku ne kaɗai zai sa ka ƙi aurenta?
Salma, idan ba lokacinki ne na yin magana ba, kar ki sake yin magana.
To,
Lamido, za ka iya gabatarwa da kotu waɗannan dalilan nan naka a yanzu.
Ya mai girman shari'a, shekara 10 baya na san Salma ta hanyar haɗuwa da muka da ita a makarantar secondary school. Na je makarantarsu domin zan zana jarabawa JAMB. A nan muka saba, bisa yadda na kyautata mata tun daga haɗuwarmu ta farko har muka yi musayan namba, ta kai ga muna gaisawa tun daga wannan lokacin har muka samu muka saba da juna. Tun daga wannan lokacin ina da wani ɗan uwa yana cikin masana'antar shirya fina-finai. A wani lokacin na nuna sha'awata domin ina son nima na kasance ɗaya daga cikin jarumai ko kuma taurari waɗanda za su ba da gudunmawa ko kuma sana'a ko wani makamancin haka. Allah ya taimake ni na zama tauraro, duniya ta sani. Ya riga shari'a, daga wannan lokacin ba na tunanin mun ƙara samun zaman lafiya ko kuma jituwa tsakanina da Salma.
Kamar ya?
Ya mai girman shari'a, ni mutum ne na mutane. Ina da masoya daga ɓangaren maza da kuma mata. Salma ba ta bari mu zauna lafiya. Kowane lokaci a cikin tashin hankali da fitina muke. Duk wani abu da zai kawo zaman lafiya ko kwanciyar hankali, Salma ta sa ƙafa ta yi facali da wannan abu. Abin da zai ba wa wannan kotu mamaki shine akwai lokacin da Salma ta taɓa samu na a restaurant ina cin abinci da wata baiwa Allah. Ta zo ta yi wannan baiwa Allah rashin mutunci, ta yi mata yaga riga a cikin mutane. Bata san cewa wannan baiwa Allah da ta yi wannan abun ƙanwar mahaifiyata ba ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai da ta gama duk abin da take yi, sannan ta fahimci cewa ba wata alaƙa ta soyayya tsakanin da wannan baiwa Allah idan ba ta yan uwantaka ba. Salma, an yi haka ko ba a yi haka ba?
Ba yi haka ba, labari kawai kake don ka ja min baƙin jini a gurin mutane.
Duk lokacin da muka haɗu da ita, sai ta karɓi wayata.
Ta duba kowane guri a cikin wayata, kama da chat na WhatsApp da duk wani social media platforms ɗina, sai ta shiga DMs ta duba da kuma normal messages ɗina, domin tana tunanin cewa ko wata ta min message ko ni na yi wata magana. A taƙaice dai bata yarda da ni ba. Bayan haka za ta kama ni da rigima ko kuma maganganu na rashin kirki wanda har sai mutane sun zo sun shiga tsakanina da ita. Idan kuma na kuskura na hana ta, to ina mai tabbatar da ku wannan kotu cewa daga wannan lokacin ba fa zaman lafiya. Za ta fara neman tashin hankali da ni har sai mutane sun zo sun shiga tsakanina da ita. Ya mai girma shari'a, rigimar yau daban ta gobe daban. Wani abin takaici shine wato Salma ta siye kusan dukkanin makusantana, kama daga abokanaina ko kuma yara na inda muke fita tare da su wajen yin aiki. Duk wani motsi na Salma ta sani. Idan zan je gurin kallo ta sani, idan zan je wajen shooting ta sani, in zan je gym ta sani, ko studio zan shiga Salma ta sani. Hatta masallaci ranka dai da in zan shiga sai an gaya wa Salma na shiga masallaci. Ina tunanin ban ɗaki ne kawai ba a faɗa mata in zan shiga, amma kowane motsi na ta sani. Ya mai girman shari'a, da na ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, na samu Salma muka zauna, na nusashe ta akan cewa abin da take bai kamata ba, amma kuma sai ta yi fatali ta yi watsi da abin da na zo mata da shi cikin nasiha. Da na ga kan ba ta ɗauki magana ta a cikin nasiha ba, sai cikin faɗa da hayagigi da kururuwa, sai ni amfani da wannan hanyar ne kuma. Muka yi baran-baran da ita a wannan lokacin kan cewa babu ni babu ita, ita ma ta yi alkawari akan cewa babu ita babu ni. Soyayyarmu ta samu rauni daga wannan lokacin.
Duk abubuwan da nake masa ba zargi ba ne, soyayya ce. Tsananin soyayyarsa ce ta rufe min ido, ba na son in rasa shi.
Wato ba kya jin magana ko? An ce da ke ki shiru, kar ki sake yin magana. Bismillah, ci gaba da bayani.
Tun daga wannan lokacin da muka samu matsala da Salma, bata ƙara nema na ba, ta yi blocking ɗina a waya, ni ma ne blocking ɗinta. Ban san ya take ba, ni ita ma san ya nake ba. Wata rana ina zaune a gida kwatsam sai aka kira ni da wata lamba wadda ban da ita. Aka fara min barazana kan cewa za a kashe ni ko kuma za a yi min wani abu wanda zai lalata min kariya na. Ban ɗauki abin da mahimmanci ba sai daga baya na ga an cigaba da tura min saƙonnin messages da wani a makamancin abin da aka faɗa min a farko na za a kasara rayuwata. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tashi na tafi gurin hukumar 'yan sanda na shigar da complaint kan cewa ga shi abin da yake faruwa da ni. Hukumar 'yan sanda suka yi amfani da wannan damar ko kuma suka karɓi wannan lambar da ake kira da ita, suka bi diddigin wannan lambar, suka gano cewa wannan lambar ma ni na siyi wannan layin da kuɗi na, sunana ne a jikin wannan layin. Wannan layin na taɓa siya wa Salma shi da daɗewa domin za ta yi amfani wajen yin subscription na data da shi. Aka je aka kamo Salma, aka kai ta police station. Ta so ta ƙaryata zargin da ake mata akan cewa tana threatening rayuwata, amma kuma da ta ga babu wani sarki sai Allah, a wannan lokacin ta bani haƙuri.
Ƙarya ne, ba haka aka yi ba.
Salma, ya kamata ki daina karya mana doka. Idan kina da magana, ki ajiye magana ki har sai kotu ta baki dama ki yi bayani.
To ya mai shari'a.
Lamido, bismillah, ci gaba da bayani.
To, ya mai gama shari'a, tunda kamar a nan ɗin mata ya denying, ban sani ba ko wannan kotu mai albarka ta iya bani dama na gabatar da shaida.
Bismillah, za ka iya.
Inspector.
Inspector, za ka gabatar da kanka da kuma shaidar da ka zo da shi kotu.
Sunana Inspector Sani daga State CID.
Ni ne IPO da yake investigation akan wannan case ɗin, ya mai girma mai shari'a.
Salma, kin san shi?
Eh, na san shi.
Ok, muna sauraron ka.
Ranar 28 ga watan 1 2021, Lamido ya shigar da ƙara sashin binciken ƙwaƙwaf kan barazanar kisa da cin mutunci da ake yi masa da wata ɓoyayyen namba. A ofis ɗinmu aka ɗora ni a matsayin IPO wannan bincike, wanda muka yi tracing har muka gano wannan baiwar Allah. Ita ce ke turo wannan saƙonni, muka je muka kama ta. A ƙarshe ta ba da haƙuri, muka yi musu sulhu, aka cike takardar yarjejeniya. Wannan takardar yarjejeniya ce da sa hannunta.
Awal, karɓo mana wannan takardar mu gani. Kana iya koma wajen naka, inspector, mun gode. Ya kaga wannan hujjar nan tasa?
Ai mai shari'a, wannan takarda officially daga hukumar 'yan sanda take, ba forgery.
Amma wannan ya isa ya zama dalilin da zai ƙi aurenta?
Wannan dalili ɗaya ne a cikin uku, saura biyu.
To, amma kuma kishi laifi ne?
Kowa a cikinsu yana da gaskiya, bata kyauta ba.
Da a ce ya riƙe soyayya, ba za su shiga wannan matsalar ba.
Oda, Salma, kin amince da duk abin da wannan ɗan sandan nan ya faɗa?
Eh, na amince.
Kin amince da cewa wannan sa hannun nan da ke takardar nan naki ne?
Eh, sa hannuna ne.
Kina da wani bayani da za ki kare kanki ko kuma hujja?
Eh, akwai, ya mai shari'a.
To, bismillah, muna jinki.
Tabbas na yarda na yi laifi idan har soyayya laifi ce. Ban san wani saurayi ba a duniya sai Lamido. Me yasa hankalina zai kwanta idan har na ga yana hulɗa da wasu mata daban? A gaba ɗaya abubuwan da suka faru, idan kotu za ta yi la'akari da shi, kishi ne ya sa ni na aikata duk abubuwan da suka faru, wanda hakan ya sa hukuma suka kama ni.
To wato dai kowa ka gani yau a kotun nan za mu iya cewa ya shiga sarƙaƙiya dalilin wannan shari'a da ake gabatarwa ta wannan baiwa Allah da kuma wannan bawan Allah. Amma kafin nan za mu ɗan duba kundin sakonninmu na kafafen sada zumunta don mu ga abubuwan da suka kunsa.
A yi a gurguje saboda lokaci.
To sako na farko na wata baiwa Allah ne mai suna Maryam Lawan Yakubu daga Sheka Sabuwar Abuja, wadda ta ce tabbas yaudarar Salma yake yi, tana kuma yi wa Salma fatan Allah ya canza mata da alheri. Kaga ita wannan baiwa Allah ta ɗauka da zafi, ya mai shari'a. Ga kuma saƙon Abdullahi Mustapha daga jihar Kebbi, wanda ya ce yana miƙo gaisuwa zuwa ga kotun masoya da kuma ni kaina Awwal na masoya. Muna godiya ƙwarai. Sai ya ce Lamido Abdu jaruminsa ne, amma yana roƙon ya yi haƙuri su daidaita da masoyiyarsa a kotun soyayya. Ga shawararsa, ya mai shari'a. Kaji Malam Lamido. Sai kuma saƙon Zulaihat Awwal Tamburawa, ta ce ta kasa gane shin ba su iya soyayya ba ne ko kuma ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Me yasa suke cutar da wanda suke ƙaunar su?
Saboda ƙurewar lokaci, mai shari'a, zan karanto sako na ƙarshe daga Hajiya Asma'u Bello Annur daga Funtuwan jihar Katsina, wadda ta ce lallai so ya amsa sunansa makaho. Allah ya buɗe wa Lamiɗo da Salma idanuwansu su fahimci gaskiya, domin tana jin daɗin wannan shiri. Waɗannan su ne saƙonnin da muka iya samu a wannan lokaci, mai shari'a. Ina ganin za mu tsahirta haka sai zuwa gaba idan an samu wasu.
To, mun gode Awwalu, za mu ci gaba da shari'a, sai ka koma wajenka ka zauna.
Ni ma na gode.
To, Lamido, ka ji dalilin da kuma bayanan da Salma ta yi akan abin da ya sa ka juya mata baya. Ko za ka iya faɗa mana dalilinka na biyu?
Zan iya, mai girma mai shari'a.
Bismillah.
Abubuwa suka yi ta faruwa wanda suka fi na damu ni, wanda ba zan iya handling nasu ba. Kuma na duba na ga cewa soyayya Salma take a gare ni tana da matuƙar kaifi, wanda kaifin nan nata za ta iya zama halaka ko sanadiyyar rasa abubuwa masu mahimmanci a rayuwata. Da mahaifiyata ta samu labarin ga abin da yake faruwa, ta zaunar da ni, ta bani shawara akan cewa duba da yadda Salma take yunƙurin yin abubuwa marasa kyau a cikin alaƙata da ita, to tana ganin cewa tunda dai muna da sa rana a kanmu ni da Salma, me zai hana na samu wata mace na aura? In ya so daga baya bayan shekara 2, lokacin da aka samu na ranar aure ke ni da ita, sai mu yi aure. Idan muka yi aure ni da wata, haka zai taimaka Salma ta rage kishinta a kaina, sannan kuma ta rage munanan ƙudure-ƙudurenta da take tattare da su akan kishin da take a tare da ni. Wannan shine dalilin da yasa na aure Sadiya Almustapha Bello. Ya mai gama shari'a, mun yi tashin hankali kaca-kaca ni da Salma. Har gidana take zuwa tana ɗaga min hankali. Ta faffasa min gilas ɗin mota ban san adadi ba. Daga lokacin da na auri matata Sadiya Almustapha Bello, Salma ta dinga zuwa gidana tana ɗaga min hankali, tana tare ni a hanya, tana fasa min gilas ɗin mota. Ya mai gama shari'a, na ga tashin hankali.
Ka ci amana ta, me yasa ba zan yi faɗa ba?
Salma ta haɗa kai da mutane makusantana a cikin gida, kama daga masu aiki na zuwa yaran da suke yin aiki a cikin gidana. Duk wani motsi na Salma ta sani, kama daga abincin da muka ci a gida, suturar da muka saka ni da matata, komai Salma tana da labarin shi. Akwai lokacin da ta je gidan iyayen matata, ta je ta yi musu zagi na cin mutunci. Akwai lokacin da saura ƙiris ta kaɗe mahaifin matata da mota. Allah ya kiyaye. Wata rana bana nan na fita aiki, Salma ta je gidana, ta je ta samu matata suka yi doke-doke da matata, ta faffasa matata kai, sai da aka yi matata asibiti. Ya magana shari'a, akwai lokacin da matata tana da ƙaramin ciki, Salma ta je ta zubar da wannan cikin, ta yadda ke matata a ciki, sai da wannan cikin ya zube. Ya magana shari'a, wannan shine dalilina na biyu.
Dalili mai cike da son zuciya ba? Ta ya za ka yi min alkawarin aure sannan ka je ka aure ta, ka yi tunanin kuma zan zuba maka ido? Wallahi Lamiɗo, ka ci amana ta.
Ke, ya kamata ki kiyaye dokokin kotu.
Kai haƙuri ya mai shari'a. Amma wannan mutumin ya fi buƙatar a ɗaga masa murya ba lallashi ba.
Ko mu ƙyale ki ne nake yanke hukunci da kanki?
Kai haƙuri.
Koma ki zauna. Kada ki sake karya mana doka a wannan kotun.
Tun daga farko har ƙarshe ba komai ba ne dalilan sai son zuciya. Ta ya za a maka baiko da wata sannan ka je ka auri wata saboda ta farkon kawai ta fi son ka? Kuma a matsayinsa na mijin da dan aura, ina da haƙƙin bibiyar rayuwarsa.
Har da personal rayuwa na?
Lamido, ba ka da hurumin bayani a yanzu. Ka jira har sai lokacin da kotu ta baka dama.
A yi haƙuri.
Salma, ci gaba.
A tunanina sakaci ne da rashin sanin halin da yake ciki har ya sa ya auri wata. Gudun haka ya sa nake bin diddiginsa.
Dama tun kafin wannan abin ya faru ke bin diddigi na.
Oh my God!
Da Hausa fa nake yin bayani.
A yi haƙuri, ya mai shari'a.
Muna jinki.
Na gama, ya mai shari'a.
Mai shari'a, wa'annan mutanen guda biyu kowa fa yana da alamar gaskiya, amma kawai saɓanin fahimta ne.
Ya mai shari'a, ni kuma ina ganin kamar bai mata adalci ba. Sabida ya amince da maganar aurenta, kuma daga baya saboda wasu dalilai da ba masu haɗari ba ya zo ya fasa aurenta, kuma bayan ya ɓata mata lokaci.
To me kuke ganin zai iya zama dalilin ko kuma dalilan shi Lamiɗo na uku? Kun ga yanzu ya kawo mana dalilai guda biyu.
Ya mai shari'a, ni fa ina ganin alamun gaskiya a idanunsu.
To ita fa?
Ita ma akwai alamun soyayya na gaskiya a idanunta.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga masu girma masu shari'a nan, kamar yadda suka saba sukan ɗan tattauna a wasu lokutan. To yanzu ma haka ce take kasancewa, suna tattaunawa don nemo bakin zaren yadda za su warware wannan al'amura. Bayan da waɗannan bayan Allah Lamido Abdu ya gama gabatar da hujjojinsa ƙwarara da kuma kalamai na kariya da ita Salma Suleiman Salman ta ambata. Dama dai haka lamarin yake. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, na tabbata kun san akan soyayya ne. Wani lokacin akan yi kuka, wasu lokutan kuma a yi dariya idan abubuwa suka zama an samu sauƙi a cikinsu. Babban burin wannan kotu dai a koda yaushe shine ya kasance ana kamanta adalci kamar da waɗannan bayan Allah manya-manyan alƙalanmu suke kamantawa. Ya zamanto ko da za a yi kuka a cikin wannan kotu, to ya zama kuka ne na farin ciki, ba wai kuka na baƙin ciki ba.
Za mu ci gaba.
Na gode, ya mai shari'a.
Lamiɗo, kotu tana sauraron dalilinka na uku kuma na ƙarshe.
Wato dalilina na ƙarshe, idan na faɗe shi a wannan kotu, na tabbatar cewa ba ma ni ba, kowa sai ya tsine wannan baiwa Allah. Bayan an shiga tsakanin Salma da matata, amma tuggu da baƙin hali irin na Salma bai tsaya haka ba. Ta ci gaba da bibiyan matata, ta ci gaba da haɗa kai da wasu ma'aikata a cikin gidana, masu aiki kenan. Da yake shaɗan yana tare da mutane irin su Salma masu munanan halaye da baƙaƙen al'ada. Ya mai shari'a, zan iya gabatar da shaida na?
Za ka iya gabatarwa da kotu.
Doctor.
Abin da yake faruwa shine.
A dakata, ka fara gabatar da kanka.
Sunana Dr. Awwal Sha'ibu Gandu. Ina aiki a asibitin Aminu Kano.
Muna jin ka. Wace shaida za ka gabatarwa da kotun soyayya?
Abin da yake tafi da ni a nan shine an kawo mana wata mara lafiya a asibitinmu. An kawo ta ɓangaren taimakon gaggawa. Mun bincika, mun duba, mun gani, mun fahimci cewa guba ta ci a cikin abinci. Sakamakon haka mun ba ta kulawa na musamman, yanzu haka tana kan magani insha Allah. Wannan ita ce takardar gwaje-gwaje da muka mata. Rahoton ne a nan gaba ki ɗaya.
Awal.
Ya mai shari'a.
Ga an so mana wannan report ɗin mu gani.
Mun gode likita, kana iya komawa ka zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma shari'a, wannan mara lafiyan da likita ya zo ya magana a kanta yanzu ba kowa bace ba illa matata. Har cikin gida aka zo aka sami abincin da za ta ci aka zuba mata guba a ciki.
Wannan labarin kawai so yake ya jingina min saboda ya kawar da hankalin mutane akan cin amanar da ya mun. Ya mai girma mai shari'a, bani da wata alaƙa da gidansa.
Ya mai girma mai shari'a, ina son ƙara gabatar da shaida.
Bismillah.
Inspector.
Lamiɗo ya shigar da report, matarsa ta ci guba, kuma yana zargin 'yan aikin gidansa. Don haka muka kama su gaba ɗaya muka tafi da su sashin binciken manyan laifuka, wanda muka yi musu dabaru da salo irin namu na jami'an tsaro. Ɗaya daga cikinsu ta amsa laifinta, ta ce ita ta zuba mata guba a cikin abinci, amma ta faɗa mana dalilinta na zuba mata guba. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine samfurin gubar da ta zuba mata a cikin abinci.
Yarinya, ki gabatar wa kotu kanki da kuma abin da kike a nan.
Sunana Badiya Musa. Ina aiki ne a gidan Ɗanlaɓai Lamiɗo Abdu. Wata rana na fito zan tafi gida, sai wannan baiwar Allah ta tsayar da ni, ta bani wannan guban akan in saka wa Hajiya a cikin abincinta ta ci. Ta alƙawarin za ta bani 500,000. A lokacin ta bani 300,000, ta ce bayan na gama aikin za ta cika min sauran kuɗin. A cikin wannan wayan akwai kiranta da kuma saƙonninta a ciki wanda na nuna wa 'yan sanda. Suka ce dole sai na zo wannan kotun na kawo wannan wayan, sannan na faɗi gaskiya za su rabu da ni. Don Allah don Annabi a yi haƙuri, kuskure ne, wallahi ba zan sake ba.
Awalu, an su mana wannan wayar mu gani. Kina iya komawa ki zauna. Salma, kin san wannan yarinyar?
Eh, na san ta.
Kin yarda da bayanan da ta yi wa kotu?
Eh, na yadda.
Me yasa kika aikata irin wannan abubuwan?
Soyayya.
Lamido, ka ji abin da ta faɗa.
Wani mai waƙa yana cewa soyayya rayuwa ce, wani sa'in tana zamowa haɗari. Dafin soyayya ya fi na guba, hatsarin shi kuma ya fi na bom, kuma ya fi na harsashi. Mutum yana iya rayuwa da maƙiyin shi, bai san maƙiyin shi ba ne ba, yana mai kallon masoyin shi ne. Wannan shine babban mafi haɗari, ka kasance da masoyinka alhalin maƙiyinka ne baka sani ba. Domin idan ya tashi cutar da kai, zai cutar da kai lokacin da ya ga dama, a kuma lokacin da yake so. Amma maƙiyinka wanda ka san maƙiyinka ne, sai ya sha matuƙar wahala sannan zai cutar da kai. Wannan shi yasa aka ce wa soyayya ta fi bom hatsari.
Sannan kuma ta fi wuƙa kaifi. Domin ya faru a kaina. Mun samu labari da yawa akan mata da suka kashe mazajensu. Hakan ya faru ne saboda soyayya da kuma aminci tsakaninsu. Aure ni'ima ne, sannan kuma rahama ne. Duk wanda ya aure zai so ya zauna lafiya da matar shi, su yi aure cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ta yaya ake tunanin zan iya zama da ke bayan kin shafa shekaru kina azabtar da rayuwata, kina tozarta ni, kina wulaƙanta ni, kina neman rayuwata? Ke ba matar da zan iya zaman aure da ita bace ba, kuma ba zan yi ba. Duk da wannan abubuwan da Salma ta aikata gare ni da kuma tuhumata da 'yan sanda suke yi, na faɗa ma 'yan sanda cewa ba na neman komai a gurin Salma, kama daga biyan diyya ko bin haƙƙina da yake tattare da ita na irin abubuwan da ta yi min na rashin mutunci. Ni na yafe mata. Amma zan so ne amfani da wannan damar na faɗa wannan kotu ta soyayya mai albarka da kuma mutanen da suke cikin wannan kotu da wanda suke kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya, cewa ni Lamido Abdu, babu ni babu Salma har abada.
Na shiga uku. Na shiga uku, wallahi wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Na rantse da Allah Lamido, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ko ni ko ita ko kai, sai dai duka mu rasa ka wallahi.
To masu kallo, kun ga yadda lamura suka kasance a wannan shari'a da aka tafka muhawara tsakanin waɗannan bayan Allah, bayan da Salma Suleiman Salman ta kawo ƙarar shi wannan bawan Allah Lamido Abdu, inda take buƙatar kotu da ta tirsasa shi akan lalle sai ya aure ta, duba da cewar sun ɗau tsawon lokaci suna soyayya, amma kuma ya wofintar da ita ya je ɗauko wata ya aura a baya. A farko na tabbata zukatanku sun shaida muku cewar watakila wannan baiwa Allah ita ce mai gaskiya, to amma daga baya ga yadda lamura suka juya, ya zamanto ita ce a ƙasa, Lamido Abdu kuma tauraruwarsa ta sake haskawa. Shi yasa a koda yaushe muke shawartar ku akan ku yi ƙoƙari wajen kaucewa gina ramin mugunta, domin wata rana da ku zai afka. Allah ya kiyaye. Masu kallo, annan muka kawo ƙarshen wannan zaman kotun soyayya a wannan rana. Sai dai mu ce mu haɗa a wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, dan ganin yadda shari'a ta gaba za ta kasance. Wataƙila, ko kuma in ce na tabbata za ta fita yau zafi. Amma kafin nan, ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta wajen aiko da shawarwari ko kuma saƙonni ko kuma shari'ar da kuke so a tafka muhawara a cikinta a wannan kotu mai albarka ƙarƙashin waɗannan alƙalai namu masu ɗimbin daraja. Kamar kullum dai, sunana Awal Mahmud Abubakar, nake cewa bisalam.
Kotun soyayya, soyayya.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Blood Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na.
A gaban ku na manta Alhaji, yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce. Kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce.